Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata, kishiyata,
Ni na sake ki saki ɗaya.
Jiya jiya fa aka yi aure na, yau ka ce ka sake ni.
Rubuta labarin da kuma tsarawa Fati Alƙalam. Producer Sani Mijin Biza. Executive Producer Fati Alƙalam. Director Shehu Hutu. Kada ku shafa'a, wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Alƙalam TV. Ku biyo mu, ku yi mana subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Kar ku bari a baku labari, don kun san gani ya kori ji.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ni abun nan dariya yake bani. Lamarin mijinki abun dariya ne.
A gun wasu ba? Ni a guri na ai babban tashin hankali ne. Ba fana bacci. Da ido ɗaya nake bacci.
Kar ki damu, in dai matsalar kishiya ce, kin zo wajen da za a share miki hawayen. Kuma ne miki alƙawarin ke da sake zama da kishiya har abada.
Ke yanzu Jamila, dama da wannan waje baki taɓa kawo ni ba saboda Allah. Ai sai ki kawo ni.
Wannan mutumin da ta gani bawan Allah nan, shugaban ƙasa ma gurin sa yake zuwa. Duk wani aiki da ake mishi gabaki ɗaya shugaban ƙasa shi ke kama ake ke biya man buƙata.
To ai su daban mu daban.
Yanzu ba ta kama an kaki ba?
In dai kuwa haka ne, ko nawa ne zan iya biya domin in ga buƙata ta ta biya? Ko nawa ne? Ka faɗi ko nawa ne?
In dai kuwa haka ne, to matsalar ki ta zo ƙarshe. Domin sai an saki kuɗi ake biyan buƙata. An faɗa miki irin yadda aikinmu yake ko? Tunda an faɗa miki yadda aikinmu yake, to shi kenan.
Na ga yadda za a ce za ka wuce.
A to, tun da har ka hana ni shiga, to kuma wallahi baka isa ka sa in fita ba. In zo da niyya in ga alhajin, in gane gidan alhajin, kuru-kuru ka ce min ba zan gan shi ba don bakin ciki.
Kai, me kake gaya ana kalmar?
An gaya maka.
Allah sai in ɗaga wannan abin in zindima ma a gadon baya. Allah wannan kusumbin naka zan kai ta in ɗirka wannan kokara ta.
Da Allah buga mun. Dan Allah ka taimaka ka buga mun ko zai koma. Dan Allah ka ga kila ma na samu in yi aure. Duk wanda na tunkara cewa wannan kusumban ke hana ta taso.
A to ko in dai hakan ne, in dai buƙatar lafiya kake buƙata, in dai a hannuna ne, wallahi dai ka mutu a haka. Wallahi ba zan dake ka ba.
Ka ko ga in ka buga min to cikin biyu Allah sai ya taimake ni. Ko dai ka buga min kusumbin ya koma ni in samu in yi aure, ko kuma ka buga min in mutu, duk zunubin da na ɗauka a duniya ka naɗe shi.
A mutuwa kake buƙata, ai ko fiya fiya maganin kwari sai a ka sha.
To kai ka ban fiya fiyan mana.
An gaya maka zo nake ni in kashe kaina? Ni neman mai kashe ni nake yi ya ɗauki nauyin. Dan Allah ka ɗauki nauyin.
Wai kai ya sunanka?
Bado sunana.
To ko igiyar ruwa ce.
Ina gaya ma kuma kowa ya bi ta bado dole ruwa ya ci shi.
Ko igiyar ruwa A waye zai daka ta wani bado?
Ka daka.
Barantana ruwan ya ci shi. Ƙarya kake wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka bar gidan nan. Ƙarya kake, mara kunya banza mara kunya.
To ai miƙewa
Ai gwara da na taka ma birki. Wallahi. Au, Alhaji ne ya fito? Billahi allazi ƙarya kake wallahi. Ai wai wannan ya za a kirkiri wannan gashi na wannan masaki ya take shigo.
Kai Bado.
Allah ya barka. Allah ya barka da fitowa.
Ban ce maka kar ka ƙara shigo min gida ba?
Eh, Alhaji ka faɗa. Amma kuma Alhaji ban dawo ɗin ba, ina kake son in tafi Alhaji tsakani da Allah? Wajen shekara 30 rabona da gidan nan, duk da na shiga kunci, na shiga cikin halin ha'ula'i, wallahi Alhaji babu wanda nake tunawa sai kai. Allah ne bai nufin zan dawo ba sai yanzu. Yanzu ɗin ma kawai na rasa gabar da yamma ne duniyar ta min tsayuwan mashi. Na ce to tun da ta yi min cik ƙara in zo inda kake Alhaji, kai kaɗai ne za ka iya taimako na Alhaji.
Ni za ka zo ka dinga gaya waɗannan kalaman? Ka manta abin da ya faru shekaru 30 da wani abu. Yadda kai min a gidan nan?
Alhaji ban manta ba. Alhaji ban manta ba. Amma Allah ta'ala ya ce mana mu riƙa yafiya muna yawancewa. Kai ya kamata ka manta abin da ne kuma ka yafe mani tunda ba sata ne ba Alhaji. Ba sata ne ba.
To.
Alhaji, ya sannu sannu Alhaji, sannu.
Abba sannu.
Wallahi nake jin maye ne kai, kama shi kai.
Alhaji ba za ka iya tafiya ba in zo in goya ka?
Kai, saurara. Kai, kalle ni na sosai kaji. Sannu Alhaji.
Sannu, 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 sannu.
Abu Umair, Nabila.
Sannu, sannu.
Ba zan iya zuwa dawo da mai ba yanzu. Ku je kawai, na shirya zan neme ku. Ku je.
To Alhaji in ba za ka iya ba in zo in goya ka.
Kai, me haka? Ku gaida gida. Ba ni zaka da ka isa kada ke ni wallahi.
Bani jakata, bani jakata, bani jakata.
Billahi Da Allah ba mu, da Allah ba mu. Kaga zo, zo ka bani. Wallahi Allah.
Sarkin cika fada. Sarkin cika fada tsofai tsofai da kai a ce dan wannan yaron kake ta ku gaida gida.
Eh mana, kware kuwa. Ai ya sha wahala a hannunmu.
Shi wa wannan?
Wannan ustaz ne.
Ita wannan yarinya wace ce?
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Ke Jamila, amma bokan nan yana da dukiya ko?
Ba dole ya dukiya ba, shugaban ƙasa fa zuwa gurin sa yake da jama'ar sa fa.
Ai na gani, jifa kuɗin da ya caje ni fa. Gaba ɗaya fa kadara ta na tatike na kawo ke daidai da sarƙan gwal ko ɗaya yanzu ba ni da ita.
Biyan buƙata fi dogon buri. Akan wacce shege gwar ta rasa komai. In gaya miki gaskiya.
Gaskiya ne. Amma dai wannan mutum shi.
Ai ba ki taɓa shi Ummi sai kin je gidan ko ya kayan yarinya wallahi sai ya mai da ita.
An na ji daɗi zo mu tafi.
Wallahi talla Allah da ya rufa mana asiri. Mu wasa ne an gaya miki.
A'a, kai?
Wannan wani irin ƙazanta ce zaki fito da ita hannunta aka salon ta ɓata mun falo? Dukka duka yaushe na gama da ƙazantan Mero sannan zan zo in dira akan taki.
Ki yi haƙuri, ba na zo da ita ba don ta ɓata miki kujera. Hannu zan wanke mata, kuma ciki babu ruwa. Shi yasa na fito da ita waje. Kuma ita ma Mero ai tsafta ne da ita sosai. Yanda kika ganki ɗin nan ƙalƙalƙal, ita ma haka take. Daga baya ne dai ta zama abin da ta zama. Amma yanzu labari ma ai ya riske mu. Yanzu Mero ita ma tsafta take a gidan mijinta.
Me yake nufi? To in ma dai magana yake so ki gaya min a matsayin ki na tsohuwar 'yar duniya. To Mero ba ta gidan ubana, ba ta anan ba ta a can, ke da ita har abada.
To, ai komai na Allah ne.
Hello Salma. Dan Allah kina gida? Za ki zo ko kuma ni in zo? Dan Allah ki sauri ki zo.
Dan Allah, dan Allah ɗan uwa ka taimaka min da biredi. Dan Allah. Samu in sa a bakin salati. Na mance lokacin da na ci abinci.
Wallahi da in baka sai dai ka mutu. Wallahi. Wallahi wannan mutumin ko maye ne, ko maye ne dai. Billahi lazi haka zai abun nan. Mutum an yi an yi ka bar gidan nan an yi saboda tsaban mayata ka ƙi ka fita saboda naci da mutuwar zuciya an kore ka.
To in fita in tafi ina? Wai kai ka san wane ne ni ko a gidan nan? Ka san waye ni? Duk gida nawa na tsallake na shigo nan?
Wallahi lazi wannan gidan dai, wannan gidan ka gan shi. Kana kallo sai dai ka haƙura ba za ka shiga ba dan li'iman nan tasa ka gani.
Alhaji Allah gwani. Allah gwani, yanzu Alhaji wannan aljannar duniya da ka gina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan jama'a Allah gwani. Mai kuɗi ya ji daɗi duniya kuma gobe kiyama ya ji daɗi. Talaka ka dage, ka dage da ibada da ka daina zaman gulma. In kana cin biredi ka san ma ɗan uwanka talaka. Amma kana talaka tilis ɗan uwanka musulmi talaka ka hana shi kuma ka ce kana sa rai da rabo gobe kiyama. Ai wallahi yadda kai gadi a nan kiyama ma gadi za ka yi.
Aljanna haramiyar kafiri dole haka zai gani ya ƙyale. Billahi lazi kai dai wannan gidan kana kallon sa sai dai kai haƙuri. In kuma ka cika ni da surutu kaga wannan shayin yadda yake tafashashe haka zan kwara ma shi a fuska.
Allah. Kai. Kai.
Zan karya matacciyar wallahi kan wannan biredin Allah.
Lafiya?
Ba komai. Ba komai, Muhammad Awal. Wani abu ne?
Na ga lokaci ɗaya ka ci birki ne kuma kamar an akwai abin da yake damunka.
Ba komai, Muhammad Awal. Mu tafi.
Kai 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 kai. Yaya Hanne, daga ina ke da sassafen nan?
Mero? Mahaukaciya ina ce kika zo zaki bata min aiki. Haba Mero, yanzu wannan abin da kike gani da kike nema ki kwance shi kike taimai kallon kallon kare dangi. Kin ga kwance wannan ko ki balle yan wannan battar? To wani al'amari ne da kin warware igiya auren da take tsakanina da Alhaji. Kuma ina tabbatar miki da cewa kwance igiya aure na ita ce kwance zumuncin da yake tsakanina da ke.
Yaya Hanne, wai daga ina ke da wannan sassafen haka?
Ina ruwanki da daga ina nake? Haka kawai kin zo ki min aika-aika a ɗaki.
Wai yaya Hanna, har yaushe ne zaki fahimci cewa duk waɗannan abubuwan kayan shirme ne? Ki sake su ki gane cewa waɗannan abubuwan fa ba za su fushe ki komai ba.
Wai ke Mero? Wai da ƙiƙiyar ina ce ke? Ke baki da fahimta ne? Ki fahimci cewa ni fa ba zan taɓa fahimtar irin abubuwan da kike zuwa min da su ba. Ba zan taɓa ganewa ba abin da kike kawo min. Saboda haka ki ƙyale ni a cikin al'amurana, ba za ki zo gidana ki dinga yi min shishigi kin kashe aurenki ki dinga neman ki kashe min nawa ba.
Ni ba zan kashe miki aurenki ba yaya Hanne. Sannan kuma ina so ki fahimci cewa waɗannan abubuwan da ke ba su za su gyara miki auren ba.
To tun yaushe banda abinki? Tun yaushe yanzu wannan abubuwan da kike gani? Tabɗeja, lalle yarinyar nan ma da sauranki. Wannan da kike gani, kin ga wannan gasha da ɗan madubi? To wannan abin susuta mai gida kenan. Shi ne yake riƙe da zuciya Alhaji Baban Awwal. Idan habba ni ce na sa hannu na balle wannan ɗan mukullin ba, to in gaya miki ba zai taɓa saɓa wa umarni na ba. Duk abin da na ce haka za a yi. Ba ki ga yadda nake fantamawa a cikin gida sai abin da na faɗa ake yi ba?
Yaya Hanna kenan. To menene riban ki dan kina auren shi amma kuma shi ne yake jin tsoron ki? Ai ke ya kamata ki ji tsoron shi a matsayin shi na mijinki. Amma dan yana miki irin wannan biyayyan, yaya Hanna, kina tunanin idan kun mutu ranar lahira a haka za ku tashi? A wurin hisabi a haka za ku tashi yana jin tsoron ki?
A'a, kin ga Mero, ki bi ni a sannu. Kar ki tura ni lahira tun lokaci na bai yi ba. Wannan wani al'amari ne na daban, yanzu lokaci na ne, ki ƙyale ni. Yawwa, ai shi komai lokaci ne. Babu dalilin da ina baki kina kin karɓa kina neman ki lalata min al'amari na. Dan ba zan lamunci ki zo har gidana ki dinga neman lalata min aiki ba. Kin ga Mero, ina fa ƙara tabbatar miki da cewa kar fa ki ga uwar mu ɗaya uban mu ɗaya akan wannan aikin nawa za mu iya sabawa da ni da ke. Kin ji na gaya miki, dan ba zai yiwu ki zo ki lalata min aikin da na daɗe ina neman mahaɗinsa ba.
Wai yaya Hanna, yanzu wannan ƙazantan ne ki aje a baɗaki ta wari, amma wannan ne zaki tunanin wai zai gyara miki aure? Cabɗi, Allah baki haƙuri.
Ke kika ga ƙazanta, ni ban ga ƙazanta ba. Haka kawai wannan yarinya da ƙarfin halin tsiya take. Wace irin yarinya ce wannan mai nacin tsiya mai shegen taurin kai? Ki zo ki ɗauko min abu ba ke kika aje ba, ki min fulla fulla da shi, kin ɗaga wannan, kin ɗaga wannan, kine mai kallon ƙare dangi, kina wani yarfa hannu wai ƙazanta. To ce aka dole sai kin taɓa? Wace irin wani irin nacin tsiya ne wannan? Ki ƙyale ni da ra'ayina, ki zauna da ra'ayinki. To yanzu dai wannan abun dole in sake masa maɓoya. Tunda ta ƙyalla ido ta gani yarinya ce mai nacin tsiya tun tana ƙarama, in ta ƙwallafa rai akan abu sai ta same shi, nacin tsiya ya ce tsohuwar mayya. To yanzu idan ban hankali ba ya kuma zuwa hannunta sai ta salwantar min da shi. Dole in sake neman wani guri. Kai, mai rafa tana ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine.
Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. In har ta ba da maganin HIV, muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa, zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi.
Da shi da na wannan jarkar duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai Roundabout.
Sunana Sakina Abubakar. A koda yaushe ina burge mai gidana da girki mai daɗin ɗanɗano, ƙamshi da kuma gamsarwa. Haka yasa yake ƙara sona. Annur Vegetable Oil shine sirrina. Kuma 'yan uwana mata, zan so ku dinga amfani da Annur Vegetable Oil a lokacin girkinku domin sanya mazajenku nishaɗi da kuma santi a duk lokacin da suke cin abincin da kuka dafa. Annur Vegetable Oil shine sirrin girke-girkenmu. Ana dillancin wannan mai ne a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Depta, waɗanda suke da ofisoshi a wurare kamar haka. Namba 8, Bugema Store, Zaranda Street, Jimeta, duk a cikin garin Adamawa. Ko kuma a namba 17, Monday Market, Babban Layi, kusa da masallacin Yarbawa a cikin jihar Borno. Cikin garin Kaduna, Namba AU 14 Calabar Street by Jos Road, Kaduna Central Market. Sai cikin birnin Zazzau, Bini Ahmad Provision Store, Block E4, Shop 7, Sabon Gari, Main Market, Zaria, Kaduna State.
Def Tark.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biredi ya bi jiki. Kai, wannan gida ya zama bala'i. Alhaji ya faɗi zaɓe. Ita Hajiya ta fita ta tafi yawon da ta saba. Shi kuma Ahmad ya je ya nane wa Lela. Gaba ɗaya ba wani na arziki gaba ɗaya. Muna cikin wani hali. Wallahi. Kai, Allah ya sauke wannan rayuwa. Allah ya mana magani.
Alhaji. Wallahi na ɗauka mai gidan nan shigo. Shi suko ne. Wai gidan nan ba a fito da abinci ne a aiko maka? Ni na ga tun da na shigo ba a leƙo an ce maka ga abinci. Ko waliyi ne ba ka cin abincin gidan nan. Ina magana ka ƙyale. Kai, ba ka ji na ne? Malam, magana nake maka ka yi min shiru.
Da Allah malam gafara daga kaina da Allah kaji.
Idan na ce ba zan matsa ba fa.
Sai kai ta zama maye. Kan je ma bugun da yunwa ta kama ka dama ka je ka mutu ma ni karata a kaina.
Ko kana da abun yi to?
Wa ina?
Eh, na faɗa maka.
Barayi nawa ne suka yi gona kore su barantana kai da gurgu. Wa ka kai?
Ka kasa fidda ni?
Waye na kasa fidda kai?
In har ka iya kore barayi ni ka fidda ni.
Gafara da guri.
Ba za ka Ba za ka
Ba gafara Zan watsa ma ruwa a fuska wallahi Allah. Ko baka isa ba. Eh? Zan cika ma ido da ruwa wallahi. Wallahi zan cika ma ido da ruwa. Billahi lazi.
Ni ka jiƙa? Ni ka jiƙa?
Wallahi tallahi zan je Allah zan ta wallahi zan ragargaje ka wallahi zan je in ɗauko kokara a ɗaki.
To je na je ɗauko.
Wallahi Bari ka gani.
Na rantse da Allah baka ci banza ba.
Kai wallahi zan ɗauko bindiga in harbe ka Allah. Bindiga ce a cikin ɗakin nan Allah.
To kai da bindiga wa zai harba wani?
Kai zan harbe wallahi.
Kai ɗin?
Eh.
To bari in taso ka harba.
Eh? Wannan fa annoba Allah ya kawo mu. Kai in wa kace kake ji?
Allah da gaske ne ba zolaya ba?
Da abinci mana. A gayi a ciki.
Wai da haka kake yi tun farko da ban bata ba. Ɗebo mun, ɗebo mun, ɗebo mun.
Koma ka zauna.
Eh?
Koma ka zauna ma.
Yanzu baki san damuwata ba. Boka ya ce lalle lalle sai na sa shi ya shagala. Sannan wannan maganin zai yi aiki. Gashi kuma gaba ɗaya Jamilu kwanan nan ya ma riƙe wuta da addini. Gaba ɗaya yadda kika san ya san me zan aikata. Ni dai daga jiya zuwa yau sallar da ya kwana yana yi. Allah zaki ɗauka ya san me zan aikata masa.
To me abin wahala a ciki? Kina matsayin mace? Ai bai kamata ki yi ƙorafi akan wannan ba, Husna.
Kin san waye kuwa Jamilu? Taurin kai ne da shi, baya ji, ga fushi. Kuma kin san duk me ka fushin nan saboda yara da ban riƙe masa ba. Shi sa gaba ɗaya na rasa ma yadda zan samu lagonsa akan wannan abu.
To sai me? Ki sa masa maganin bacci mana. Ai idan yayi bacci babu yadda za a yi ya tashi yayi ibadar ko?
Kai, ƙawata kina da kwanya. Shi sa nake ƙaunar ki fa. Thank you. Kai, ai wannan tunanin bai zo ba.
To ba gashi ba? Ai idan yayi bacci shi kenan.
Wai idona ne ko kuwa kamar bado.
Allah Hajiya ni ne.
Kana na a raye da baka mutu ba?
Hajiya, ai mu mutuwa ba ta saurin ɗaukar irinmu sai mun gama cin baƙar wahala in ya so daga baya mu tafi. Amma inda mutuwa wahala na kisa, Hajiya da ban dawo ba.
To ya halin? Wannan halin naka mugun halin nan iya nan koko ya tafi?
Hajiya na rasa wanne zan yi, kukan daɗi ne ko dariya zan yi. Hajiya da na ganki baki ji yadda na ji a raina ba wallahi. Wallahi Hajiya ina nan na zo na faɗa hannun 'yan sari, 'yan balaja'u. Baki ga irin wulaƙancin da mai gadin nan naku yi mun ba. Zagi ta uwa ta uba. To da zagin a kaina ya tsaya Hajiya, to da ni da sauƙi, amma da ke da Alhaji sai da ya muku zagin ƙare dangi. Gashi ba gawar shi na nuna ba.
Kai, Mudi, Ka ku san wannan?
Ma, Hajiya. Eh, wallahi ban gane shi ba, amma ina ganin sa na ga iblishi ne wallahi.
Kakka sake kiransa shedan. Wannan mutumin kirki ne. A? Zo ka ɗau jakarsa ka kai mai ɗaki.
Ɗakin?
A'a, shi zai ɗaukan ma jaka ya kai ma ɗaki. Kai shi ɗakin ku. Ka ci abinci?
A'a Hajiya.
To yanzu za a kawo ma abinci ka ci.
To.
Kai wanka ka huta.
To Hajiya.
Hajiya ni ma ban ci ba.
Hajiya rabu da shi. Ha. Ya eh? Jakar kake bal da ita?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Hannatu. Ina Hajiya Rabi?
Tana ciki ai bata fito ba.
Hajiya Rabi? Bari in same ta. Hajiya Rabi?
Awwal ya kasuwa? Masha Allah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yanzu nake tambayar Hanne ta ce ai kina cikin ɗaki.
Eh, ina ciki. Ina yin takara da kuma addu'o'i.
Masha Allah. To Allah ya karɓa mana.
Amin dai amin.
Rabi ina abincin nawa?
Abinci kuma Alhaji?
Abinci?
Alhaji ka manta tun da ya Hanne ta dawo gidan nan, ka sa min yin abinci a cikin gidan nan.
To, to. Haka aka yi?
To kin ga ba wannan ba. Yanzu samu wani abu ki haɗa min. In ɗan samu in ci, in ya so duk wani tattaunawa ma yi ta daga baya.
Shikenan Alhaji.
Ina yaran nan suke?
Sun shiga Islamiyya.
To, Rabi, ki samu a falo. Maza a sami ɗan wani abu haka wanda zai ɗan yi tasiri wajen karya tasirin yunwar.
Ikon Allah. Wahidan ahad. Kuma yau Alhaji da kansa yake tambayar abinci.
Yaya Hanne, ina kuma zaki je haka?
Ina zama ya ganni? Ai ni ban ga ta zama ba Mero. Kin zo kin bi kayana duk kin lalata min. Zan je gurin ɗan muƙyaƙi su gyara min ɓarnar da kika yi min. Kin zo kin ɗauki kayan nan kin ɗaiɗaita kin ɓata min aikina na mallakewa da fankewa da farraƙawa duk gaba ɗaya kin watsa min su. Yanzu abin da yake aiki guda ɗaya ne na dawowa ta gidan nan. Shi ma na ga alhajin hankalinsa ya rabu biyu domin ya zo kawai ji ne ma yana neman Rabi. Ko kallo na ma bai yi ba. Ina zan lamunci wannan abin? Ai dole in je a shirya wuta. Dole a ɗauro wannan abin a tushe.
Dan Allah ya Hanne, ki koma ga Allah. Ko da na wuni guda ne. Sannan ki ji tsoron Allah ko da na 'yan mintuna ne. Sai ki samu mala'ikun rahama su ji kanki.
Ke Mero, ido na idan ki kike gaya min irin wannan maganganun? Ba kya ko jin kunya? Tsaurin idanun ki yayi yawa Mero. Idan ban da ciki ɗaya muke da ke kin ci arzikin ki yar uwata ce, yau da wani ne yake min irin wannan abin da kike min, ina tabbatar miki da cewa sai dai a raba mu da shi. Haba, kuma ina tabbatar miki da cewa idan kika ci gaba da yi min irin wannan abin, ke ma sai na haɗa ki da ɗan muƙyaƙis. Tunda na zo gidan nan, Alhaji bai taɓa kallo ko cigiyar Rabi ba, amma daga zuwanki kin zo kin ɓata min aiki, wai Alhaji ne da kansa yake tambaya ina Rabi take. Zuwai zuwai ya wuce ɗakin Rabi ba kunya ba tsoron idanuna, hankalinsa kwance, aikin san al'amari ya ɗau hanyar lalacewa.
Yaya Hanne, wallahi ki ji tsoron Allah. Kuma kar ki manta fa Yaya Hanne, duniyan nan fa ba fa matabbata bace. Daga ni har ke fa za mu mutu kuma za mu koma ga Allah. Idan mu ne yau, gobe fa ba mu ba ne.
Tabbas, duniya ba matabbata ba ce, ina magabatanmu. Na san za mu koma ga Allah, amma yanzu lokacinmu ne, ki ban mu mu ci lokacinmu. Mu ma mu bawa wasu, su ma su ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka kin ga, wuce mu je, a'a ba za ki zauna ba, wuce mu je. Ya zan yi in baki a ɗakin nan, ki min ta'asa. Mu je na ce miki. Ki zauna a falo, rufe ɗaki na ma yanzu zan riƙa yi.
Ha, Alhaji kenan. Waye ya gaya ma ban na gabas take? Ai dama na ce sai ne maganin ka wallahi a cikin gidan nan. Saboda sabon rawar kai da ka tsara min a cikin gidan nan. Ma ga yadda za a yi mai ta dawo cikin gidan nan. Ai karan bana shi ke maganin zoman bana. Husna, albashirinki. Yanzu na dawo daga gurin wani hatsabibin malami. Ina dawowa gida na tarar da Alhaji ya fasa dawo da wannan hatsabibiyar. Ke in taƙaice miki zance, ban baro gurin malamin nan ba, mai salati, sai da ya goge Mero daga memory ɗin Alhaji gaba ɗaya. Kuma daga yau Alhaji ba zai ƙara tuna ya yi zaman aure da wata Mero ba. A'a, da gaske mana, ai ba zancen banza a magana ta. Shi yasa nake gaya miki kuma shiri, saboda ka aje a jajibo miki masifa a kawo miki gida.
Kin ma kin san halina Hajiya, kuma kin san ɗanyen aikin da zan iya aikatawa. Wallahi mai sai dai ta mutu a bazawara, ba dai ta ƙara yin aure ba a rayuwarta. Amma Hajiya, to me yasa ba za ki haɗa duka aikin guda biyu ba? Ki tara can, ni ma in tara nan.
Wai, ke kin san kwa tsadar aikin malamin nan? Taɓejan. Kadara ta fa gaba ɗaya na sayar na je na kai. Ai yanzu sai dai mu kuma shiri, in mun sake sabon taro sai mu je gaba ɗaya.
Shikenan, ba matsala, na san kin yi iya ƙoƙarin ki. Kar ki damu. Ni ma akwai magungunan da na karɓo kuma ba ƙaramin tasiri za su yi ba.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Mero, kin shiga uku.
Yanzu saura Bilki. Zan nuna mata rashin mutunci. Zan nuna mata na fita rashin mutunci, ni uwarta ce. Saboda ni na tsotsa na bar mata rashin mutuncin har ta samu kala ta tsotsa take irin nata. Zan nuna mata ruwa ba su an kwando ba ne. Na girme ta ko a menene. Da ni take zancen mu je zuwa yanzu aka fara wasa. Ba ta san ni ba ne.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullum yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis, ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2 ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Ai Laila, idan kika yi maganar mutuwan nan duk sai na ji wallahi hankali na ya tashi. Yasa bari ma ki ji na gaya miki, ina zuwa gida zan je ɗakin Abba straight. A yi magana auren nan kawai, a ɗaura mana aure ta ƙare.
A'a ya Ahmad, kar ka faɗa wa Abba yanzu. Ka ga yau aka sanar ya faɗi zaɓe ko? Mu bari sai kamar nan da one week.
To, ba damuwa, ke ma kin kawo shawara mai kyau. Za a yi haka, amma ni dai na so da kawai a ɗaura auren nan mu je mu zauna mu da kan sai ke.
Mu ba shi one week ɗin ko?
Ba damuwa Laila, za a yi.
Ana kiran wayanka.
Ina riƙe wayan. Ba na son a katse ni. Ni a yanzu kallon ki ya fi mun komai wallahi tallahi a duniyar nan.
Eh to amma da dai ka ɗauka. Maybe important call ne.
To ya na iya, dole na miki biyayya. Kash. Share Hajiya ne yanzu za ta ta tambaya na ina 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 ina. Laila, ni wallahi zan je gida na tattaro kayana duka na dawo gidan nan na zo mu ci gaba da soyayyar mu.
Haba yaya, ka dawo gidanmu?
Eh mana, abin da za a yi kenan, nan can ba daɗi, nan ya fi min daɗi yanzu.
Na rasa yadda zan yi muƙyaƙis, na rasa inda zan sa kaina a cikin wannan al'amarin.
Dakata. Dole sai kin yi taka tsantsan da ƙanwarki domin za ta ɓata mana aiki. Muna tufka ta gaba ta baya na warwarewa. Za ta kashe miki aure, ta ja miki tsana a wajen mijinki, ƙarshe ta kashe miki aure, daga ƙarshe miki korar kare.
To ai kuwa ba zan lamunta ba, ba zan taɓa yadda ba muƙyaƙis. Ai ita ɗin ma sai in sa a ɗaure min ita gefe guda. Ai ba zai yiwu ba, ina zan yadda wannan zawarci da yake da wahala. Ka duba ka gani, shekara 10 ne ina zawarcin nan. Har na kasa samun mijin da zai aure ni, sai da na zo na samu kai min aikin nan, na samu na koma gidan baban Auwal. Yanzu ina zan yadda a min tsakiyar da ba ruwa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Za a gyara miki aiki, mai gidanki zai koma seti yanda kike so. Tashi ki tafi.
To shikenan muƙyaƙis, ina godiya, ina godiya muƙyaƙis. Ka sani sarai muƙyaƙis, muƙyaƙis da kai na dogara.
A tashi a tafi hanne, ai mun san da mu kuka imani daga nan har tashin alƙiyama.
Tashin alkiyama muƙyaƙis? A duniyar dai. Ai ranar alkiyama fata muke mu tashi a tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ba a zalimi ba ma'aiki, mu da ku ga mu nan dai.
Sannu Alhaji.
Yawwa, to.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ya sawaƙe. Allah ya baka lafiya.
Ta ba.
Na'am?
Wai wacce cuta ce take damuna ne?
Assalamu alaikum. Lela, Lela, Ahmad, ai ya kamata a ce ka tafi gida.
Eh to ai da Umma Barki, a nan nake so kawai na kwana.
Kwana kuma? A'a, ba za a yi haka ba. Ka ga gida ba a san ka zo ba. Bai kamata a ce ka kwana ba, sai ka tafi. Next time in ka shirya, sai ka zo ka kwana.
Eh, zuwa gobe ma zan dawo. Laila, na ce ba damuwa, zan iya tafiya?
Za ka iya tafiya. Ni kaina I'm exhausted, na gaji, ina so in kwanta in yi bacci.
To shi kenan, ba damuwa, ni zan tafi. Yawa na ce Umma Barki, dan Allah dan ƙara min wani taimako mana.
Na jin ka.
Wannan tattabaran nan da na ci ɗazu. A ƙara soya mun su da Allah.
Ba matsala, insha Allah za a soya, za a aje maka. In ka zo za ka samu.
To shi ke, sai da safe.
Yawwa, sai da safe.
Oh, yanzu Mummy ya ki ƙara dafa mai tattabarin?
In zan dafa mishi an ba mai haɗi ba. Saboda in har na dafa mishi mai haɗi, in ya zo ya maƙale miki a jiki, ai da ƙyar za a ɓamɓare shi.
Kai Mummy, Mummy ke duniya ce.
To ai ina yi saboda ke ne. Tashi mu je ki kwanta.
Jamilu. Jamilu. Jamilu.
La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Husna. Ashe har gari ya waye.
Ƙarfe 11 fa yanzu.
Subhanallah. Ban yi sallah ba, bari in je in yi sallah.
Jamilu.
Na?
Jamilu.
Na Husna.
Ina da buƙata yanzu yanzu.
Buƙata kuma? Buƙatar me yake da shi?
Ina son ka saki Lantana. Na faɗa maka ba zan taɓa zama da kishiya ba.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i. Insha Allah in kun zo kun same mu Za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ni yanzu wannan rashin lafiyar taka duk ta dame ni. Bai kamata a ce ta hana ka zuwa makaranta ba.
To Umma, makarantar ma ne ko nan ko mutum ya je ba abin da yake ganewa.
Hajiya.
Na'am.
Wai ya aka yi wannan yaron bai je makaranta ba?
To, ka gan shi nan wai tafin kafan shi yake zafi ga bugun zuciya. Gashi in ya je makarantar ma fa ko karatun akai ba ganewa yake ba.
To ai wannan gaba ɗaya alamomi ne na istiminai. Me yasa ba za a kai shi cibiyan Al'ansar da suke nan cikin garin Gombe ba? Ai su ne suke kula da irin wannan matsaloli.
Na ɗauka matsalolinmu na mata da ciwon HIV da ciwon ƙoda, diabetic, da ciwon hanta, da ciwon siga, da kuma sikila. Ai na ɗauka iya maganin da suke kenan.
Ai su Al'ansar tsabaragen ƙwarewansu a ɓangaren maganin HIV ma za ka iya ba da rabin kuɗin idan ka warke ka cika musu daga baya, saboda sun yarda da kansu. Irin wayannan matsalolin gaba ɗaya su suke dilin da su. Haka zalika a ɓangaren sammu, taɓarɓarewan kasuwanci ko jifa ko aljanu, duk Al'ansar suna kula da irin wayannan abubuwa.
To ko in dai haka ne ai ba mu ga ta zama ba, sai mu wuce mu tafi Al'ansar ɗin nan. Shine abin da ya kamata. Ya kamata mu je in kai ka su baka magani.
A ya fa kamata. Ya kamata a kai shi, ni na fita. Babban ofishinmu yana cikin garin Kano, titin Sharaɗa Ja'in, gefen gidan man ɗan Marna, saman bene, shago mai namba 11.
Ina masu neman mu a cikin garin Gombe, muna nan a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza, saman bene, shago mai lamba 37.
Sannan a jamhuriyar Nijar a cikin garin Maraɗi za ku same mu daidai masallacin Jingile a Benen Jadu.
A birnin tarayya Abuja za ku same mu a AYA MS Plaza, Orange Market. Cibiyar mu ta Al'ansar tana iya aiki ma da saƙo a duk inda kake a faɗin duniya a cikin awa 24. Bijaye Rasulallah.
Al'ansar idan kuka zo waraka ta samu, amma fa da izinin Allah.
Na zo neman iri ne, nemo wa hakimi iri a gidanka.
Wannan yaron Hamisu ba ɗan hakimi ba ne.
Gaya musu. Ina kai ina wannan zance wai na hauma hauma. Ɗan shi ne ba.
Me garin ya ce na son ki ce a'a, me ya rasa?
Ya rasa ƙuriciya, ni kuma ita nake so.
Ba zan yadda ki aure hakimi ba, ki zaɓi wanda kike so, kika ga ya dace da ke, ki aura.
Ita fa soyayya daman haka ta kuma ba a kaina za a ƙare ba, kuma ba a kaina za a daina. Amma ni a kanta komai sai dai in zai faru da ni ya faru.
Idan ruwa kake nema, tsaya karanta, idan ka wuce ta, ka tafi bulayi.
Dabarun zuciyoyinsu sun kasu gida biyu: masu kulafuci, masu buƙata ta musamman. Cakwakiya da badakala tana gudana cikin wannan shiri mai zuwar muku da taken lamba kamar haka: Birnin Buƙata.
Birni na buƙata, kowa da buƙata tasa. Birni na buƙata, kowa da lalura tasa. Birni na buƙata, kowa da abin da yake so. Birni na buƙata.
Labari da shiryawa, Awwal Uba Kwakwatawa, daga kamfanin AUK Entertainment.
Ni ba na so a yi wannan lamari a zo a yi ta tashin hankali a gidan mai martaba ana ta fitintunu. Kaga ba daɗi.
Wato saboda ni tun da muke da ni da kai da jajayen sawu. Ɗauko nan miƙo can ajiye can ɗin bai kashe ni ba.
Daga ce kin ga gunki mai rai.
Kaga wannan rawar? Wallahi ba da shi ba da sai na yi tsiya.
Ranka daɗe ce a tsame hiya bushe a yasas inda wani a ciki ba, a hakan ku za a yi.
Ai kamata yadda kika tare ni mun godiya, ita ma sai ki tare ta ki ce ta fita daga harkar mijinki. Ina ganin zai fi.
Birnin Buƙata. Mai ta zo gidan da shi cikin duhun kai, mai suke kwaɗayin samu yana kan madafan ikonsa. Ita wace ce, su kuma su wane ne?
A dan adam fa shine zai shuka maka abu, ibi ta wani guri i turo wani ya girba. To ta ya zai girba tunda ba shi ya shuka ba?
Ba hurumi na kika shiga ba? To abin da za ki gani kenan. Ina mai tabbatar miki nan ba da daɗewa ba sai kin kuma koma zawarci.
Birnin Buƙata, ba da umarnin shirin Ahmad A. Ɗorai. Ku kalle shi.